Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ma'u, sai haƙuri. Baffa, Allah ne bai yi za ku gana ba. Yana ta ƙoƙarin ki zo ku gana, Allah bai nufa ba. Har Baffa ya mutu, babu sunan wanda yake faɗa sai na Ma'u. Yana cewa ina Ma'u, a nemo min ita ta zo mu gana. Gaskiya Ma'u, Baffa yana matuƙar ƙaunarki.
Kai cona da ban samu ganawa da shi ba. Na so a ce na gan shi, na ji muryan shi, mun yi bankwana da shi. Amma sakaci na ya hana ni zuwa. Ina tunanin ciwon da yake ne ya warke a baya.
Ki daina kuka, Ma'u. Allah ne bai kaddara za ku haɗu ba.
Sannan kuma ya bar mana wasiya akan dukiyarki wacce yake kulawa da ita.
Wa yake maganar dukiya kuma bayan ana maganar Babba?
To ai wannan nauyi ne, Ma'u. Za a ƙoƙarin sauke masa ne kamar yadda shari'a ta ce. Kuma kin san duk mamaci in dai yana buƙatar ya kwanta cikin ƙabarinsa da salama, to tabbas sai ya kasance babu nauyin kowa a kansa. Kuma kun san cewar Ma'u ta fi kowa yawan shanu a cikinmu, kuma a lissafe ta suke. Sannan kuma Baffa ya bar wasiyar cewar bai yadda a ɗauki shanun Ma'u a bawa wani mahaluki ba sai wanda ta aminta da shi, ko kuma ta siyar ta yi kasuwanci da kuɗin a ƙarƙashin mijinta. Wannan ita ce wasiyar Baffa da ya bari, haka ne ko inna?
Ni dai da Allah a bar wannan maganan, ba na son ta, ba na so.
Salim, haƙuri ake yi. Mun san dai duk raɗaɗin nan gaba ɗaya muna jin sa hatta kai.
La ilaha illallah. Magana.
Bismillah.
To da farko ina cikin alhini da jajantawa rasuwar mahaifinmu, dattijan arziki mai son jama'a. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa can tafi masa nan, kuma da muka rage Allah ya kyauta ƙarshen mu. Sai magana ta gaba, wato ainihin kan maganar wasiyar da Baffa ya bari kan dukiyar Ma'u. La ilaha illallah. Hakki ne a sauke wa mamaci ko nauyi tun kafin ya je kabari. Ubangiji ya yi gaskiya, Baffa ya biyo hanyar gaskiya da ya ba da wannan wasici mai girma na cewa a san duk yadda za a yi, duk rintsi a danka wa Ma'u dukiyar ta hannun da ya dace. Kuma ni mijinta kun shaida irin riƙon da na yi mata na arziki. Ina ba da shawara ko kuma ina ba da umarni a gaggauta cika wannan wasiya ta, a haɗo min dukiyoyinta gaba ɗaya da shanun nan. Ina ganin haka bai kamata a ce an saurari Ma'u a cikin wannan hali na alhini da cike na rashin Baffa ba.
A rabu da ita, ka a saurare ta, ka a lura da dukkan kukan nan da take yi, ba ta san halin da take ciki ba. Tun da yanzu a wasiyar Baffa ya zartar da cewa za a iya ɗaukan dukiyar nan tata a ba ta ta yi kasuwanci ƙarƙashin kulawar mijinta. To mai zai hana a zartar da haka? Ina umartar ku a matsayina na mijinta ku tattaro min dukiyoyin da gaba ɗaya da shanun nata da tumakin gaba ɗaya a haɗo min. Zan tafi da su can birni in tattara an alkinta in zuba su domin ci gaba da kasuwanci. Tana buƙatar wani abu tsakura mata na tsakura. Ni kuma in baba kere in zuba ido akan dukiyar nan na ganin cewa ta yalwata. Abin da nake buƙata kenan yanzu daga gare ku. Allah ya ji kan mamacin. Allah ya ba mu ikon zartar da hukunci da abin da ya ba da umarnin aiwatar. Shi ne maganar tawa.
Aminu alaikum salam. Zabadiya.
Wallahi Salim, ka ban mamaki. Ai wannan rashin tunani ne. Ta yaya zaka ci a danka maka dukiyar mareniyar Allah?
Haba Buba. Haba. Ni ai ba ni na ce a ɗauki wannan dukiya a bani ba. Maganar babba ce. Abin da ike so a isar mai kenan, nauyin da ike so a sauke masa kenan. Kuma ban ga laifinsa ba a ciki. Menene idan na ce a bayar ɗin don an tabbatar da maganar babba?
To ai bai kamata ka zaƙe ba, saboda ita kanta mai dukiyar ta ce ba ta son magana, tana jimami rasuwan babba ne, ba wannan maganar dukiya ba.
To kuma jimami ai shari'a ce ta ginda haka. Shari'a ce ta zo da cewa ga yanda za a yi, kuma mu ba mu isa mu canja abin da shari'a ta zo ba. Ban sani ba ko kai kana da inkari, ko kai kana ganin cewa abin da shari'a ta furta za a yi kai bai ma daɗi ba, ko ba haka ba kana ganin ba daidai ba ne, watakila kana da abin da zaka sauya a kai. Dan haka ka gani? Dan Allah ka daina laƙaba min laifi, ko ba haka ba dan na ce kawai abu tsarin shari'a, ka daina, ni ba na faɗa da shari'a.
Kaga dakata, ka daina fakewa da guzuma kana harbar karsana.
Ah, lalle, lalle su Buba an ji Hausa. To me kake nufi?
Na fa san me yasa kake so a baka dukiyar ma'un nan fa. Zaka iya yaudarar kowa amma banda ni, saboda na san ka ciki da waje.
To menene dalilin da ake nan?
So kake ke amfani da dukiyarta ka dan farfado halin da kake ciki na masifan nan. Na san waye kai fa, kamar yunwar ciki na fa.
To a gaskiya ka muna namun zato, Buba. Ni gaskiya har ga Allah har da zuciyata babu wata manufa face na kula da Ma'una kyautata mata. Babu.
Kai dakata malam. Kana nufin cewa a baka dukiyar ka je ka kula ita? To ya gaya maka mu wannan nata ba za mu iya kulawa da dukiyar nata ba?
To kai kana nufin matsayin mu da ni da ku ɗaya ne? Na ce kun manta matsayina a gurinta kuwa? Ni fa mijinta ne fa. Mijinta ne fa na sunna halak malak, tana da gado na ina da gadonta. Ha? Wace irin magana kuke ne haka ne wannan Buba? To wallahi ni ban ga wanda ya isa ya ce ba za a bani gadonta ba, sai dai an bani gadonta ku ce za ku kwaci.
Oh, takamar ka kenan ko? Gadon da kake so ka ci tun kafin ta mutu ko?
Haka na ce.
To wallahi ba za a baka dukiyar mareniyar Allah ba, ka je kai almandana da dukiyar ta ba.
To mu zuba.
Haka ce?
Haka na ce.
To shikenan.
Eh.
Shikenan.
To shikenan.
Mu zuba mu gani.
Mu zuba mu gani.
Mu zuba.
Kama gaban kan kama gabana.
Mutum? Lalle mutum babu kama wannan al'amari. Mutum mugu ne, shi yasa aka ce ko ya mutu sai an ɗaure shi.
Mugu ba shi da kama, mama. Ki ga yadda mutumin nan ya zo mana, kamar wani mutumin kirki.
Mamakin da nake kenan ni ma har yanzu. San bai kama da mutanen banza ba, bai kama da macuta ba.
Da ƙyar na gudo, mama, saboda ina ɗaukan wani abubuwan da yake ajiyewa. Bai san ina kula da shi ba.
Oh, ni yasu. Allah ya taimake mu ma ba ɗanyen kam kai ba ne ai. Da mun shige su ko?
Ni mama, kin san ma me yake damuna?
Sai kin faɗa.
Na yi saki na dafe. Na bar masoyina na gaskiya. Gashi zan zama bazawara da ƙuruciyata.
To, ya zame da ƙaddara Zabadiya?
Anya mama, wannan ƙaddara ce kuwa?
A'a. To in ba ita bace menene?
Son zuciyarmu ne. Ta ya za a yi daga zuwan mutum ba mu san asalinsa ba, ba a yi ƙwaƙƙwaran bincike a kan shi ba, kawai a aura min shi saboda yana da kuɗi?
To da me hana ki yi wannan tunanin sai yanzu?
Idona sun rufe, mama, kuma ni yarinya ce, ba lallai na iya hango abin da ke za ki hango ba.
To yanzu kina nufin abin da ya faru laifina ne ko me?
Ni ba haka nake nufi ba, amma dai na tabbatar da mun bi maganar kawu, duk hakan ba za ta faru ba.
Caɓe, ba cinya ba ƙafar baya kenan. Wato duk ganin cewa yanda na shiga na fita, na ganin cewa sai kin ji daɗi. Yanzu laifina ke gani kenan ko? Yanzu da ya tabbata a ce mai kuɗin ne, kina cikin daula ba gode min zaki ba?
Wato dama ni na san haka sai ta faru ce. Kuma duk mutum mai hankali ya san ba za a ga daidai ba. Ya za a ce a shirya aure da mutane rimi-rimi rana tsaka saboda wani dalili na kuma kan gado ku ce an fasa? Kuka kunyata mu, kuka nuna mu ba mu isa ba saboda kun ga ɗan uwanmu baya raye ko?
Alhaji Taji kenan. Kun dai kullace mu ni da Ilham. Akan fasa auren nan da aka yi da Kabir. Kar ku manta fa, ciwon ya mace na ya mace ne. Ba zai yiwu ni in haɗa kai da ku ba in bar ta cikin wannan halin da take ciki.
Ai ga irin abin da haɗin kan naku ya janyo. Mu ɗin da kuka jin maganar mu kuka nuna ma ba isa ba, to ba gashi kun da mu cikin matsalar ba?
Alhaji Tajo, kan mu shiga wannan babun da ku. Ban manta ba yadda kuka wofintar da mu. A matsayinku na 'yan uwan mahaifin Ilham, wace rawa kuka taka a rayuwarta? Sai yanzu da iko ya zo, sannan za ku fito ku ce ku nuna isa. Ni ma fa kawaici kawai nake muku.
Haba Hajiya Zaituna. Yanzu a gaban yattawa za ki kunyata mu? Ki zama mana da mutunci?
To menene bata sani ba, Alhaji? Ai gara komai ma a yi a gabanta don ya fito fili.
Lalle na da har yanzu ba ku gane kuskuren ku ba. To shikenan. Tunda yake ce ga kin ga ita, sai a zuba muku ido ku yi duk abin da kuka dama.
A'a kawu, don Allah don Annabi ku yi haƙuri, na sa muku baki kuna magana. In dai kan abin da ya faru ne, gaskiya mu ne muka yi kuskure, mun tafka babban kuskure da ba mu bi umarninku ba. Don Allah ku yi haƙuri, ku yafe mana, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
To yanzu na ji batu kenan. Yarinya ta yi kyan kai. Dama fa abin da nake so na fahimtar da ku kenan kin ki fahimta.
To yanzu dai magana ta wuce. Tunda ita yar taku ta fahimci kuskurenta, sai a kori gaba.
To shikenan, Allah ya kiyaye gaba. Yanzu abin da ya kamata sai a nemi mijin nata a daidaita su ta koma gidanta. Kuma kin ga ai bata gama idda ba. Duk lalacewa aure ai yafi zaman zawarci.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba ta ci gaba da rayuwa da wannan azzalumin. A dai mata fata ta samu wani mijin nagari.
Ai kin ji irin ta Hajiya. Tun kan ta ce komai amma ke kin riga kin kulle ƙofa. Ita ce ba za ta zauna da mijin nan fa ba baki ba.
To shikenan ai, ga ka gata.
Sai ka tambaye ta idan tana da burin ci gaba da zama da shi.
Ilham, me matsalar idan kin yafe wa mijinki kin koma gidansa?
A'a kawu, don Allah don Annabi ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da shi ba.
Shikenan, ba zan tilasta miki ba, amma ba za mu zuba ido ki zauna ki zaman zawarci mai tsawo ba. Dole ne ki fito da wani mijin ki aure da zarar kin gama idda.
Insha Allahu kawu, na amince.
To shikenan, ni zan koma to.
Har za ka tafi?
Zan tafi Hajiya.
To shikenan, ka gaida gida Alhaji.
Gida zai je. Ilham, ba za ki taka min ba?
Okay.
To sai an jima. Ah, Ilham.
Na'am kawu.
Wato abin da nake so da ke. Dan yatsanka ba zai taɓa riɓewa ka yanke kayar ba. Ke ‘yarmu ce, mu kuma iyayenki ne. Ki daina biyo wa mahaifiyarki duk da dai adawa take da mu, amma wannan ita ya shafa. Ke ‘ya ce a gare mu, duk cikinmu ba wanda ya isa ya canza haka. Abin da nake so da ke, ki dinga shawartar mu akan duk wani al'amari da ya shafe ki in za ki aiwatar. Musamman ma babban al'amari na aure irin haka. Yanzu da a ce kin saka mu a cikin magana auren naki, shi mijin naki mun san shi ya san mu. To wallahi da ba zai miki irin wannan riƙon sakainar kashin ba. Amma tun da mahaifiyarki kaɗai ya sani, kin ga dole ba zai ɗauke ki da daraja ba.
Haka ne kawu, kuma na gane kuskuren, insha Allah za a gyara.
To Allah isa, ni zan wuce.
To kawu, a gaishe da mutanen gidan.
Za su ji insha Allah. Yawwa.
Amin wa alaikum salam. Kun gama munafuncin nawa ko?
Momi, munafurci kuma?
Eh mana, in ba shi ba me kuka yi?
Mu ba munafurcin ki muka yi ba. Kawai dai ya tsaya ya gaya min gaskiya ne, ya kuma yi min bayani akan abin da ya kamata in yi. Amma mu ba munafurci muka yi ba.
Yanzu dai kin nuna masa cewa laifina ne abin da ya faru ko?
Momi, shi fa yaƙi ɗan zamba ne. Da ban nuna mishi mun yi kuskure ba, da tuni yanzu kuna cikin fushi da juna. Amma yanzu ba gashi nan ba, komai ya riga ya wuce.
Wannan ai son zuciya ne. Ba na son mulkin mallaka wallahi. Tun da mahaifinku ya faɗi ya mutu suka watsar da mu. Sai yanzu da iko ya zo za su zo su nuna su ne iyayenki.
Hajiya, wannan ai ya riga ya zama ruwan dare. Da zaran mai gida ya riga ya mutu ya bar iyalansa, to iyalansa sun zama marayu. Komai yawan 'yan uwansa, amma kuma shi Uncle Tajo ai yana ma ƙoƙari tunda yana zuwa yana ganin mu ko? Kaf cikin su shi kaɗai yake zuwa ya gamu idan ya bushi iska.
Shi yasa ai duk cikin uncles ɗin naki ban nemi kowa ba sai shi.
Allah sarki abba na, Allah ya ji kanka, Allah ya kyautata makwancinka. Da yanzu yana raye duk wannan abubuwan fa ba za su faru da ni ba ko?
To, ina ni zan koma.
To za ka tafi? To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya tsare.
Sai dai ita Ma'una ce ta ɗan zauna sai an yi bakwai. Saboda yanayi na jimamin alhinin al'amarin.
To alhamdulillahi, muna godiya. Ubangiji Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Shi kuma babba Ubangiji Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kansa. Mu da muka rage Allah ya kyauta ƙarshen mu. Masha Allah. Sannu Buba, sannu. Sannu.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye
Amin, amin.
Gwamna wuro.
Ke Ma'u, ki tashi ki taka wa mijin naki ba ko?
Na lura kuna fushi da juna kai da Hamma Buba.
Shi ne dai yake faɗa da ni, yake jin haushi na akan me? Akan kawai na ce a baki dukiyarki ta dawo ƙarƙashin kulawarki kamar yadda Baffa ya bar wasiya.
Ina ga to bai fahimce ka ba ne sosai.
A to, ai ba wani magana, ya san komai, ya fahimce ni. Kawai baƙin ciki ne.
Baƙin cikin me?
Gashi, gashi kirikiri Allah ya gina ganin Allah ya fifita ni a kansa. Ni ne mijinki, ni nake da hakkin na kula da ke da dukiyarki. Wannan abun shine yake yin adawa da shi.
Da Allah Hamma, kada ka bari shaiɗan ya ruɗe ku.
Ya ɓata muku zumuncinku da amintarku mai ƙarfi akan abin da bai kai ya kawo ba.
Ɗan uwanki shi zaki wa wannan nasiha ba ni ba. Ni yanzu me laifina a cikin wannan abun? Dan na ce ga abin da ya kamata ya a tabbatar da abin da shari'a ta faɗa.
To shikenan, zan yi magana da shi. Allah ya kiyaye hanya.
To gwara biyu. Ina ganin abin da ya kamata ki bari sai an yi bakwai sai ki dawo.
Allah ya kai ka lafiya. Kuma in ka sauka lafiya don Allah ka kira ni Hamma.
Ba wani abu, zan kira ki. Inda kuma wani abu ma nema sai ki sanar da ni da wani. Insha Allah. Shikenan, ki koma.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ya kika tsaya kuma da baka? Ai gwara ki ƙara so, bismillah. Ilham, tunda Allah ya sa ki fito, zauna.
Lafiya?
Ina fa batun lafiya, Ilham, kin riga kin guje ni. Yanzu fi sabilillahi wannan ita ce rayuwar da kika zaba mana ni da ke?
Ni ce ma na zaɓa kenan?
To wane ne? Kin san dai ba a san raina na sakin nan ba ko? Taruwa kuka yi kuka tilasta ni.
Yanzu dai me ya kawo ka?
Na zo na ganki ne tare da abin da kike ɗauke da shi domin hankalina ya kwanta, ina kewar ku baki ɗaya. Na kasa bacci, na kasa sukuni saboda rashin ganin ku da halin da kuke ciki.
Idan dai dan wannan ne, ai zaka iya kira na a waya ka ji.
To ai ba kya ɗaukan wayata idan na kira ki. In zan miki kira 1000 ba kya ɗauka, kuma na tabbata kina gani.
To yanzu ga shiga gan mu kalau muke. Shikenan?
Ba shikenan ba, Ilham. Yanzu ya kike so na rayu bayan kin rusa komai nawa? Kuma kin riga kin ɗauke abu mafi mahimmanci a tattare da ni, wato ke da abin da yake cikinki.
In dai haka ne, ai kana da wata matar bayan ni, kuma kana da ya. Don haka duk abin da kake ikirarin na raba ka da shi, ai kana da makamancinsa ko? Rusa ka kuma da kake tunanin na yi, samun guri ne yasa kake faɗar haka. Ina son ka sani ko, wallahi da na biye wa Hajiya ko, da tuni kana gidan gyaran hali.
Ashe har yanzu kina so na, Ilham?
Ko kaɗan, albarkacin ƙwayar halittar da ke ciki na kake ci. Da wani ido zan kalli ‘yarmu ko ɗanmu in faɗa mishi cewar na taɓa kulle mahaifinsa?
To ki dawo ɗakin ki mana albarkacin abin da yake cikin naki. Har yanzu fa kina da damar dawowa ba tare da an sake ɗaura mana aure ba fa.
Har abada ba zan sake zama matarka ba, Salim.
To yanzu idan na da ke fa, yanzu nan na ce na da ke, dole ki dawo kuma cikin ɗakin ki, ba abin da za ki iya yi a kai.
To shikenan, ni kuma zan nuna maka wani ɓangare na da baka taɓa sani ba wallahi. Mu zuba mu gani, shege ka fasa.
Shege ka fasa? Shege ka fasa fa kika ce.
Da me ya zo?
Da shirmansa da rashin hankalinsa da ya saba mana.
Ba na gaya miki kar ki fita ba, kika je?
Ke ma kin san albarkacin da yake ci nake zuwa ina sauraron sa. Idan da ba haka ba, ko a hanya aka ce mishi ya tare ni ya min magana zai min ne.
Wallahi Ilham, da na san yadda zan yi in gaggauta miki haihuwa. Da na gaggauta haihuwarki a ɗauki tsiyarsa a miƙa masa ya ƙarata can.
Wallahi Umma ko ni na riga ma na tsani ɗan tun kafin ya zo duniya.
Kika tsane shi ko ni na tsane shi? Ai mu ba za mu taɓa haɗa jini da matsiyata ba. Dan da kin haihu ko kwana ba za a yi ba, za a miƙa masa tsiyarsa su ƙarata can.
Umma, ashe Buba tantirin maƙina ne nake ganin sa haka ba masoyi ba?
A'a, Salim, kamar yaya ban gane ba. Ni a zato na dai Buba masoyinka ne kuma amininka domin baka da tankar shi.
To gaskiya ta fito kuma ta bayyana halinta. Ƙuru-ƙuru an gan shi, an gane ɗabi'arsa da abin da Buba yana da wani gilli ƙatoto a cikin ransa dangane da ni wallahi.
To ni me ya faru ne?
Ha, to babansa ya ba da wasiya. Ice yarinyan nan marainiyar Allah a ɗauki dukiyarta, ni a matsayina na mijinta a bani in juya mata kuɗaɗen nan saboda ba wanda ya cancanta ya kula da ita in ba ni ba. Musamman ganin cewa ga yanda muke da ita.
Amma Buba da shi ya tashi ya miƙe tsaye ya ce wallahi sam aka ƙeƙa ƙasa, wallahi wai ba za a bani kuɗin nan ba.
Ikon Allah, amma ban yi tsammanin haka daga wajen Buba ba. Ko da yake babu mamaki akwai abin da ya hango.
To me ya hango? Me zai hango kuwa? Ni dai ba macuci ba ne. Ko an taɓa zuwa a rubuta a fuska ana kaɗa min ganga ana cewa ga macuci na cuci wani? Ba wanda aka taɓa zuwa aka ce ga shaidar da aka yi min. To dan me za kuma ce za a ringa min irin wannan kallon dan an ce a sayar da shanu a bani kuɗaɗen in je in juya mata kuɗaɗenta? Zan bari ne a cuce ta? Inda na taɓa cuta ai sai in ce dan haka ne yasa ake gudu na saboda kar a bari in cuce ta. Amma ba wanda zai taɓa cewa gashi tarihi ya nuna ni na yi cuta.
A'a Salim, ka manta abin da ya faru tsakaninka da Ilham ne? Ai dole Buba ya ji tsoro don kar haka ya faru ga 'yan uwarsa.
Umu, wai ni me nawa Ilham ɗin nan ne? Duk fa abin da Ilham ɗin fa ta ɗauko ta bani fa ba tirsasa mata ne ba. Da kanta cikin shauƙin so da soyayya take min take ɗaukowa ta bani. Sai kuma a rinka kawo wani zance na daban fi sabilillahi.
To ni dai shawara na a gare ka, kada ka bari lamarin kuɗi ya haɗa ka da Buba. Idan har ba su aminta da kai ba, to su ba wanda suka ga dama.
Ni dai magana ta gaskiya wannan abin da ya yi ya zubar min da kima da mutunci. Amma babu komai. Na haƙurƙauce, na haƙura, rayuwa ce.
Wai shin Salim, menene abin damuwa a cikin wannan lamarin ne? Hmm? Kowa rai zai wa daɗi, bai yi wa mai shi ba. Ni a wurina bai kamata ka karɓi dukiyar yarinyar nan ba, tunda ka gwada a baya ba a wanye lafiya ba, don haka ni ban yadda ka karɓi dukiyarta ba. Ka bar su can su je su yi abin da suka ga ya fi dacewa.
Ni Umma, abin da bana so Umma, bana son 'yan marainiyar Allah ta tagayyara. Mutane ba amana suke ba, kaɗan suke jira ka ɗauko wani haki ko wata dama ka ba su, su hau su ta birgima a kai. Ni ko ba zan bari ba sai inda ƙarfi na ya ƙare. Babu wata magana alaƙa ko kusanci. Ni a saman kowa nake saboda ni mai gidanta ne, mijinta ne ni.
Kaga Salim, ka taya ta da addu'a.
Alo, Manir, da Allah kira wani, kira wani, eh kira wani. Alo? Yau ai ba kati ne. Eh, ga na ƙofar gidan. To, ina bakin gate, yawa. Okay.
Salim.
Manir.
Ikon Allah. Haka aka yi?
Wallahi haka aka yi.
To shigo, shigo, shigo. Shigo.
Ikon Allah. Ashe gadi ka dawo yi a gidan masu kuɗi, Maniru.
Ai abokina, wannan rayuwar da kake gani idan da mataki sai a koma hagu.
Ni ko Ubangiji Allah ya tsare ni da na zo na gadi da raina da lafiyata. Wallahi tallahi ba zan yi gadi ba.
Ina Salim yake? Ka ga rayuwar nan? Ka bi a hankali, ita rayuwar nan fa kai daban, ni daban. Abin da ya shafe ka daban, abin da ya shafe ni daban. Wannan ita ce magana ta gaskiya kawai. Sannan ka sani kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Ni tsaya na tukuna Maniru. Wai ya aka yi aka haihu a ragaya ne? Kai da na sani kana juya manya-manyan kuɗaɗe masu nauyi a kasuwa, a katafaren shagonka. Ya aka yi kuma aka ƙare a wannan lamari? Me ya faru ka dawo gari?
Ai Salim, wannan labari labari ne mai matuƙar tsayi, kuma labari ne wanda ba shi da daɗin ji. Wato ka sani sabgar kasuwa mutane sun samu matsaloli da yawa a cikinta tun da ka zare subsidy. 'Yan kasuwanmu da yawa sun karye. Kai a taƙaice dai ni kaina nan da kake gani duk abin da ka sani nawa babu, banda ma tarin bashi da yake kan nan nawa.
To Allah ya rufe asiri. Ashe kuka na kawo gidan mutuwa.
Kamar yaya?
Ai neman da nake maka dama alfarma zan nema a wajenka ka shigar da ni kasuwa na yi fafutuka na samu jari domin na samu abin da zan rinƙa juya na dogaro da kaina da rayuwata.
Kasuwa kuma?
Ƙwarai da gaske.
To kai me haɗin ka da kasuwa kana ɗan boko?
To ai bokon ta ƙi ci.
To amma kai ni zan tambaye ka. Wai baka samu aiki ba?
To koyarwar teaching ɗin shine aiki?
Kai fa kana da matsala wallahi. Kana da matsala kai, kana da son raina ƙaramar sana'a.
To tsakani da Allah dai teaching ba aikin yi ba ne. Ana dai riƙe shi ne a matsayin an rasa abin da za a yi. Kuma da na yi aure sai na ajiye shi teaching ɗin da yake 'yar hajiya na aura. Sai suka sama min white collar job.
Allah Alhaji.
Ina samu ina ɗan murmura rayuwata, na samu sauyi ina jin daɗi. To da yake yanzu an rabu, sai na koma gidan jiya suka ƙwace aikinsu.
To garin yaya?
Ai kai dai bari abokina, tsautsayi ne ya faru muka rabu da 'yar hajiya. Tunda muka rabu da ita kuma suka ƙwaƙule aikinsu kamar yadda na gaya ma.
To magana ta gaskiya abokina, ba su fa kyauta ba. Kuma duk abin da ka san kayi dan Allah, kai baka da wata matsala har a wajen Allah.
Maniru, ai dai kawai Allah ya raba mu da harka da ƙananan mutane.
Amin abokina, amin.
Su ba za su taɓa barin wani ya ci gaba ba. Da zarar sun ga kayan ƙuro za su zama wani abu, to za su san duk hanyar da za su yi su daƙile ka.
Amma?
Na?
Na zo ne na yi sallama da kai saboda yau zan tafi.
Allah ya kiyaye hanya. Ina abu ɗin take?
Tana wajen Natu, ita za ta raka ni nawa motar.
To gaida gida.
Amin. Am dama amma akwai wata magana da nake so na yi da kai.
Ina jinki.
Akan tsakaninka ne da Hamma. Maganar da ya zo da ita ba da manufa mara kyau ba ce, shi fa ya zo ne kawai ya cika wa Baffa burinsa.
Ma'u, na lura baki da hankali, baki san abin da yake damun ki ba. Har yanzu ke karamar yarinya ne. San mijinki ya riga ya rufe miki kanki, ba kya ji ba kya gani. In dai ba magana soyayyar mijinki ba, baki san komai a rayuwarki ba. Sai san kai kawai kika sa a ranki. To shikenan, fine. Zan miki abin da kike so, ki je duk abin da kika yi daidai ne. To shikenan. Amma tunda kira kin faɗi hakan, mu ɗauka hakan yake nufi.
Da Allah kada ka bari shaiɗan ya shiga tsakaninku. Kowa yana sha'awar abotanku da amincinku. Ku ba wa shaiɗan kunya.
Shikenan ya wuce. Idan na koma birni, insha Allah zan neme shi sai mu samu mu gaisa. Ko bai neme ni ba ni zan neme shi.
To Hammana, na gode. Ni zan tafi.
To shikenan, ni ma na gode. Allah ya kai ku gida lafiya.
Sai ka dawo.
Maniru, ai dai kawai Allah ya raba mu da harka da ƙananan mutane.
Amin abokina.
Su ba za su taɓa barin wani ya ci gaba ba. Da zarar sun ga kayan ƙuro za su zama wani abu, to za su san duk hanyar da za su yi su daƙile ka.
Ina son ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki, ina son ki har cikin raina, da zuciyata da kalbina. Ina jin ki can cikin kaina, ina ta so ki zama tawa, tawa, tawa ni kaɗai, tawa ni kaɗai. Karki haɗa ni da kowa, karki haɗa ni da kowa. Soyayya, soyayya, ina so in ji ki a kusa da ni. Ina so ki zama kamar magani.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin mahaliccin sammai da ƙasai.
Ma'abocin halittar kyawawan halittu irin waɗanda idanu bai taɓa gani ba.
Yaya, ya aka yi?
Maniru, wannan santaleliyar yarinyar zuƙeƙiya 'yar gidan nan ce?
Kwarai kuwa, 'yan nan gidan ce.
Wannan mutumin da suke tare mahaifinta ne? Shi ne mai gidan nan? Ka yi shiru baka bani ansa ba.
To wace tambaya kake son baka amsa?
Mutumin da suka fita tare mahaifinta ne, shi ne mai gidan nan?
To wannan da kake gani shine babban yaron mahaifinta. Mahaifinta yana nan a zaune ko tafiya baya iya yi.
Ita wannan ɗin?
Ƙwarai kuwa, Salim.
Wai kana nufin wannan tafkekin gidan gabaki ɗaya na tsoho ne?
Ka san fa yanzu masu kuɗi tsofaffi su ne da kuɗi a hannunsu yanzu.
To yanzu ita wannan yarinyar, dan Allah dan annabi ya sunanta?
To wannan da kake gani Laila kenan, ƴan lelan babanta. Ita kaɗai iyayenta suka haifa, uwarta kwa ta jima da rasuwa, sai wannan tsohon tsohon mahaifinta. Yana nan a cikin gida yana jiran mutuwa ko yau ko gobe.
Maganar da nake maka yanzu Maniru, san Laila ya shiga cikin zuciyata farar ɗaya. Kuma zancen da nake furta maka ina jin tafiyarsa yana shiga cikin sassan gaɓoɓi, jijiyoyi da tsokar cikin jikina. A yayin da ya kammala, kafatanin jikina ya miƙa wuya kenan. Babu wani ɓangare ko sashe da zai nuna bai yi na'am da ita ba. Abin da nake so yanzu in ji, ta yaya zan yi in same ta? Shin kana ganin za su ba wa talaka kamar ni? Yaya zancen yake?
Abokina, kai ma ka san duk lalacewa 'yar wannan gidan ba za ta taɓa auren abokin mai gadin gidansu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To amma Manir, kai ne fa yanzu kake ce min fa kowa da irin kiwon da ya karɓe shi. Yanzu dan kana gadin gida, kana zuwa ka buɗe gate ka rufe, ni nake yi? Kuma sau nawa mai gadi yake auren 'yar gidan da yake aiki?
Eh, ƙwarai kuwa ana yi, amma a hikayoyi da tatsuniyoyi ba?
Kaga a gaske ma ya sha faruwa. Ni dai da gaske santa nake yi.
To amma Salim, in ban da rigima irin taka, ta yaya za a yi wanda bai da sana'a ya je ya ɗauko 'yar mai hali ya ce ita zai aura? Tsakani fa da Allah.
A Manir, ka bar gani na haka. Ina tabbatar maka da cewa lokaci ɗaya wallahi zan iya canjawa. Allah, kuɗin da nake tsammani ne ba su zo ba. Amma komai yana zuwa, to fa labari ya sha bamban.
Haka ne ƙwarai kuwa.
Kuma shi ai aure mutum na gari fa ake duba. Kuma na tabbata idan maganan nan na garota ko kai aka tambaya za ka ba da shaida ta gari a kaina.
In dai za a zare son banza da ya maka yawa, kai mutumin kirki ne, kuma a ko ina zan iya ba da wannan shaida.
To kar dai a tambaye ka. Allah ka ce ina da son banza, ka ji dai na gaya maka.
Ni yanzu wa ma zai tambaye ni?
A'a, za mu a tambaye ka. Tambaya ta zan wajib za a yi maka ita a kaina. Ai ana bibiya. Za a iya. Wallahi. Wallahi tallahi da gaske nake Maniri, ina son Laila. Allah. Ta wace hanya kake ganin zan iya samun soyayyarta sannan ne ka tari na aure ta? A'a. Ma'u, me kike baki kwanta ba har yanzu?
Kai zan tambaya lafiya, me hana ka bacci?
Kar ki damu da ni Ma'u, ki koma kawai ki kwanta.
Dole na damu da kai Hamma, kuma ba zan iya bacci ba yanzu, dole sai na san me ke damun mijina.
Damuwata tana da yawa Ma'u. Ni kaina ba don Allah ya sa ƙafafuwana tsaye suke da ba zan iya ɗauka ba. Ina cikin damuwa da yanayi. To, Ma'u, kin ga halin da nake ciki. Ni ba ni da sana'a. Kuma ni ba wani jari ba na kasuwanci da wani abu. Haka nan nake zaune ga nauyi da yake kaina. Musamman kuma yanzu da na gano wani kasuwanci amma ba ni da kuɗi. Ba ni kuma da hanyar da zan same su. To abubuwan sun taru sun taka min gaba ɗaya birki, na rasa ina zan bi. Gabas zan yi ko yamma, kudu zan yi ko arewa. Na yi addu'a na gaya Ubangiji. Ban fidda rai ba, na san yana ji na kuma mai amsa addu'a ne. Yanzu dai ina jimirin sauraro ne in ga abin da Allah zai yi a kai.
Ka kwantar da hankalinka Hamma, zan yi magana da kawu Modibo akan dukiyata.
Dukiyarki kuma Ma'u? Dukiyarki ai taki ce. Amma me kike nufi?
Zan faɗa masa ya sai da shanuna. Sai ka faɗa min kamar nawa kake buƙata.
Kin ga wannan? Shi yasa ban so na gaya maki wannan zancen ba saboda kar ki ɗauka saboda dukiyar nan taki na kawo miki wannan buƙatar tawa.
Haba Hamma, me laifi a ciki? Ni fa mallakin ka ce, me abin da na mallaka? Naka nawa ne, me kuma laifin idan nawa naka ne? Idan har dole sai an yi kasuwancin nan, kaga dole sai an nemo kuɗi. To me amfanin dukiyata in ban baka ba?
Kuma fa gaskiya ne haka fa. Amma bana so mu samu matsala da Buba. Tun farko da ya nuna baya goyon bayan a bani dukiyar nan, gwara a haƙura kawai.
Kar ka damu, na san yadda zan shawo kan shi, ai dukiyata ce ba tashi ba, sai ya haƙura.
Ma'u, kuɗin da yawa fa gaskiya.
Ni ma shanayen nawa da yawa, suna can daji ana yawo da su gari gari. Nawa kake buƙata?
Sukan ɗau wata nawa kafin su dawo ne?
Kamar wata 6.
Wata 6? To aƙalla kuɗin nan da ake nema Ma'u, aƙalla za su yi sama da naira miliyan 20.
Miliyan 20.
Miliyan 20 fa Ma'u, miliyan 20 fa. A'a, miliyan 20 wannan, miliyan 20 ya yi yawa. Wani irin kasuwanci ne wannan da za a sa wannan kuɗi tsababa haka masu yawa?
Hamma ne ya sa ni, amma shi ne dai kasuwancin da zan fara bisa jagorancinsa.
Za ki fara kasuwanci ko zai fara Ma'u? In za ki fito fili, ki fito fili ki faɗi gaskiya. Kowa ya san mijinki za ki ba wa kuɗin.
Gaskiya dai Ma'u ki canja shawara. Wannan kuɗin ai sun yi yawa. Ina laifi ma ashe ma bai wuce a ce miliyan 5 ba, amma miliyan 20.
Kar fa ku manta, dukkaninmu nan fa babu wanda yake da hurumin nuna mata yanda za ta yi da dukiyarta. Kuma yanzu ita Ma'un nan ta kawo manzili tun daga shi har ta yi aure tana da mijinta har da ɗiyarta. Don haka ban ga dalilin da zai sa ku hana ta yanda za ta yi da dukiyarta ba. Sa'ilin nan kuma wannan fa wasiyar Baffa ce. Shi ya bar wasiya ya ce a ba ta dukiyarta a hannunta ta yi yadda take so da ita.
Na sani hakkinta ne. To amma Ma'un guda nawa take har yanzu? Ma'u yarinya ce ƙanƙanuwa fa. Ta yi ƙanƙanta da yawa da danƙa mata wannan kuɗi haka.
To ko kuna ganin cewar mijinta zai cuce ta ne?
A'a. Ni yanzu idan na ce haka na yi ƙarya. Amma ga Natu a tambaye ta ko kuma a tambayi Buba. Amma ni ba sani ba.
Ke Natu? Kin san wata matsala da mijinta yake da ita ne?
Ni dai ba zan ce komai ba, amma a kira Hamma Buba.
Hello, ina jin ka. Haba Haladu, ya za ka yi haka? Ya za tun je kana ce mu za ka kawo siminti, za ka kawo siminti. Kai ko dai ka kashe kuɗin ne yasa kake harkar kin cika alƙawari. Ka gaya min gaskiya, ba na son mutum mara cika alƙawari a rayuwa. Kaga Haladu, bari zan kira ka, bari an sa wata waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni kawu?
Lafiya lau. Kuna nan lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allahu.
Dama Ma'u ce ta zo da buƙata, take so a siyar daga cikin wasu shanunta a bata miliyan 20. Shi ne na ce bara in buga waya in kirawo ka saboda in tambaye ka, shin mijinta yana da wata matsala ne? Domin na ga su Hari suna gudun a bashi kuɗin nan.
Nawa ta ce take buƙata?
Miliyan 20.
Miliyan 20? Yarinyar da ko miliyan 1 ba taɓa riƙe a rayuwarta ba za ta ce a bata miliyan 20?
Ta ce kasuwanci za ta yi ita da mijinta.
Ta zo ta same ni da wannan magana. Na ce mata ban amince ba, ashe bata ji magana na ba?
To ni na kasa fahimtar wannan lamari. Wai shin abokin naka yana da wata matsala ne?
Yanzu abu ɗaya zan iya faɗa shine ni a matsayina na Buba ban amince a bashi wannan kuɗin ba. Amma tunda ta tsaya dole ta zage dole sai an bashi kuɗin nan, a yi mata abin da take so. Saboda kowa rai yayi wa daɗi bai kai ga mai shi ba. A yi mata abin da take so.
Buba, abin da nake so da kai, ina ganin mu ba ta abin da take buƙata, alabushi mu bi ta da addu'a. Ƙwarai kuwa. Yawwa. To alhamdulillahi. Ma'u, kamar yadda kika buƙata insha Allahu za a baki miliyan 20 ɗin nan. Ki je ki kasuwancinki, mu dai namu addu'a ne Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki. Allah Ubangiji ya sa makwafin arziki ne.
Amin, amin. Amin ya rabbi.
Yawwa, Allah ya kaɗe fitina kuma.
Amin, na gode.
Allah ya sa albarka. Allah Ubangiji kuma ya sa sula arziki ne.
Kin san Allah gaje, billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan ɗauki irin wannan rashin da'a ba. Kaf ɗin danginmu ba mu da rashin abin kunya, kuma kowa ya san family ɗinmu da mutunci. Kowa ya san mu da kima daraja, wallahi tallahi ba za mu bari ki ɓata mana suna ba.
Ai ka san ni daga zuriyar abin kunya na fito, dole ka gaya min haka Hudu.
Ni dai ban ce ba, amma wannan abin kunya da yake shirin janyo mana, wallahi tallahi ba za mu lamunta ba.
Wai dakata, wani abin kunya na jawo muku ne?
Ta yaya za ki je ki aurar da yarinya babu yawun mu, amma yanzu ki buɗe baki ki ce ba za ta koma gidan mijinta ba?
In tambaye ka, ana zaman aure dole ne? Ko shi kansa auren dole ne?
Ok, saboda ta gudo gida ta ce ba ta koma ba, shi za ki ɗaure mata gindi, kin mai da mu mutane marasa mutunci.
To yanzu abin da ya faru ba ya riga ya faru ba, me amfanin tone-tonen?
Ok, to da kin san da haka shine kika aurar da ita a wulakance, babu wani shiri ko kaɗan. Babu yawun magabata mu kenan, kin mai da yarinya tamkar ƴar tsana, babu wani kima ba daraja. Saboda kin ga kuɗi ko? Ke ga ki uwar son kuɗi. Ke Zabadiya, dan gidanku ki taki koma ɗakin mijinki.
Dan Allah kawu ka mun rai.
Zabadiya, wallahi ko kukan jini zaki sai kin taki kin koma ɗakin mijinki.
Kukan jini fa kace Hudu.
Kwarai da gaske.
Ai dole ka faɗa haka, tunda ba kai kai naƙudar ta kaji zafin haihuwarta ba.
Ok, ke zaki taki fara shirin tafiya ko sai na sa hannu na mangare ki tukunna?
Dan Allah kawu ka fahimce ni, wallahi idan na koma zan iya mutuwa.
To Allah ji kanki da gafara, domin ko ina mai tabbatar maki dole sai kin koma.
Anya, Allah da gaske ko mutuwa za ta yi, kai baka da matsala kawai ta koma din ne.
To in ta mutu a ɗakin mijinta, ai shahada ta yi.
To ba za ta koma gidan wannan makaryacin ba. Kuma idan ma shahadar kake mata sha'awa, a hanyoyin shahada suna da yawa. A nemi wata ɓangaren mana.
Ni kuma na ce sai ta koma.
Turka shi, wannan shine yasa da mallaka biyan bashi da ɗan kishiya. To bari in gaya maka, idan kai ne ka yi min naƙuda ka haifa min ƴar, ka ɗauke ta ga ta nan ka je ka kai ta.
To yau kuwa za mu ga wanda yake da ƙarfin iko a tsakanina da ke akan Zabadiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai na wuni?
Tana gidan biki. Ja baki ki shiru.
Dama baki da hankali Ma'u, sai yau na tabbatar da baki da hankali Ma'u. Anya mijinki ba asiri ya miki ba?
Watan Natu, kina cikin mutanen da ba za su yi wa mijina adalci ba, saboda ba kya ƙaunarsa.
Gaskiyar da nake faɗa miki ita ne ta zama ƙiyayya ga mijinki?
Na tambaye ki Natu,
Idan Hamma Buba ne matarsa ta nemi taimakonsa, za ki hana ta ne?
Ba zan hana shi ba.
Saboda ɗan uwanki ne ko?
Saboda shi ba azzalumi ba ne kamar mijinki.
Kada ki sake kiran mijina da azzalumi.
Za ki rama masa ne?
Ni dai na faɗa miki kar ki sake zagin mijina. Duk lalacewarsa mijina ne kuma uban 'yata ne.
Shikenan, mai da wukar, insha Allahu wannan ne karo na na ƙarshe, ba zan ƙara shiga tsakaninki da mijinki ba. Allah ya bar ku tare.
Kai Badamasi zan kira kama ko Alhaji Badamasi?
Kawai duk ɗaya ne, amma gwara dai ka ce malam ɗin zai fi.
Ka sun kui da kai mana na munafurci.
Ke idan baki mana shiru ba wallahi tallahi ranki zai ɓaci. Kin ji na gaya miki ko? Ta yaya daga ganin mijinki sai ki dinga yi mutane kuka kamar kin ga wani dodo? To kai garin yaya yarinya ta gudu?
To wallahi kawo, ni ma dai ba zan ce ma ga yadda aka yi ba, na dai dawo gida ne kawai sai na zo na tarar bata nan. Kar ka ga irin wahalar da na sha, na yi nan na shiga nan na fita nan na ta neman ta. Wallahi sai da na wahala sosai daga baya na gano cewa ashe tana nan Kano. Wallahi.
Ya dole yarinya ta gudu. A ina ka taba jin inda ake ci da amarya da gurji?
Ke da Allah daga ta gaje ki ne saka mana baki, wannan magana mu ce ba take ba.
To fi sabilillahi huɗu a daki mutum a hana shi kuka, ta ina aka taba wannan abin? Eh, gurji fa yake bata da data da yalo. Sai ka ce wata tunkiya, ta ina wannan abin zai yiwu?
To kai yanzu malam Badamasi, dan Allah dan Annabi, in ta yaya zaka dinga bayar yarinya gurji? Gurji ba abinci ba ne ba.
Wallahi kawo, kawai dai ta faɗa ne dan a gaba kina, amma ba kala abincin da bana ba ta wallahi, ba iya gurji kawai take ci ba wallahi. Kawai dai shi akan ɗan kawo shi ne wataran saboda marmari haka. Wallahi.
To ke Zabadiya, me yasa zaki masa ƙarya?
Wallahi kawu ba ƙarya nake masa ba. Kullum gurjin yake kawo mun, idan na ce masa ba zan ci ba kuma sai ya tsare ni ya ce sai na ci.
To bayan sai ko me miki? Tambayar ki nake dan ubanki, ko kuma shikenan ba wani abu daga wannan?
Kawu ya mun ƙarya fa. Ya ce min yana da kuɗi, ashe ƙarya yake yi, baka nake nema. Kawu wallahi ba shi da ko sisi, haka ya zo ya yaudare mu.
Ah, to na ba matsala ba ne ba ai. Dama wannan duk tsintsin da ya ja ruwa, ai shi ruwa zai doka. To ai shi ki ba gode Allah ma da yake da sana'ar. Ba ma baka nake ba, ko ma menene ai mijinki ne shi, kuma dole ki masa biyayya. Saboda haka in dai dan wannan ne, just kawai ki tashi ki shirya ki bi mijinki ki koma.
Wayyo kawu, dan girman Allah ka taimake ni ka rufa mu asiri. Wallahi kawu ba zan iya komawa ba dan Allah.
Kin ga Zabadiya, kin ga tafiya ce mai tsayi a gabanmu, ya kamata ki haƙuri ki shirya mu tafi kamar yadda kawu ya faɗa ko?
Wayyo!
Kaga, kuna ji na ko? Ina so in sanar da kai, babu inda 'yata za ta je. Dan ku sani, ta dawo gida kenan.
Awo, haka kika ce?
Eh, inda wanda ya haifa min ita a cikin ku, in gan shi a nan wurin. Ne me?
Salamu alaikum. Hajiya Balaraba. Kayan lefe nake so ki haɗa min na gani na faɗa. Dan so nake wannan aron. Kowa ya gani ya san cewa ɗan gatan Hajiya ne zai yi aure. To shikenan, dan Allah Hajiya Balaraba, kayan da zaki haɗa min na gani na faɗa na fita kunya. To yanzu kina ganin kamar nawa zan tura miki haɗa komai da komai? Eh, har akwatunan duka. Kina ganin kamar seti nawa za mu sa a cikin akwatunan?
Wannan gaskiya ne. To, babban burinta dai auren wannan yaro da take so. Sannan kuma ni ma burina shine nata kuma burinta shine nawa. A taimaka mana a yi aikin da hakan za ta tabbata. Aiko malam, in dai hakan ta tabbata ni na san irin tukwicin da zan baka.
Salamu alaikum.
To shi kenan, babu damuwa.
Ni dai malam ka kama mata zuciyar yaron nan yadda ya kamata, domin ya ji babu wacce yake so sai ita. A nan fa ɗaya, shi dai yaron sunansa Kabiru amma mahaifiyarsa ce ban riƙe sunanta ba. To shi kenan malam, na gode, sai na ji ka. Farida.
Na?
Malam yana buƙatar sunan mahaifiyar Kabiru, ko kin san sunanta?
Gaskiya ban sani ba, amma zan nemo miki.
To, ya kamata ki gaggauta samo sunan nan a samu a yi aikin akan lokaci don abu ya tabbata ko?
An gama hajiyata. Ina godiya sosai don ganin yadda kika dage min sai na mallaki Kebi.
Allah sarki Farida, ke ce ‘yata ɗaya tilo da na mallaka. Idan ban miki ba wa zan yi wa? Ke dai ki yi biyayyar aure, kin ji?
Babu kam, amma kin san daga ina ma nake yanzu?
Sai kin faɗa.
Ai daga gidan baba nake. Kar ki ji yadda yake maganan ki sosai sosai. Ni dai dan Allah roƙon da nake umma na ki haƙuri kuma da auren ku da baba, kin ji? Wallahi bawan Allah ne yana mungun ƙaunarki.
Za ki sa yanzu in kira malam in ce a fasa auren.
A'a, ayi haƙuri, Allah ya huci zuciyanki hajiya na. Allah ya baki haƙuri hajiya na. Na zubar wallahi na zubar da makamai.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ubangiji Allah ya sa yanda suka amince haka kuma i ba su iko su ba da kuɗin nan.
Ai shi ma kawo Modibbo kaman babba yake, in ya ce zai yi abu zai yi ne.
Au haba, masha Allah, ki ce dattijo ne. Ai magana ɗaya ita ce cikar kamalan mutum. To Allah ya miki albarka.
Amin.
A ya kuka yi da su Buba?
Duka sun yi fushi da ni.
Su da shi da wa?
Natu.
Ai dama wayannan 'yan baƙin ciki ne. Ba sa ƙaunata ko kaɗan. Kuma sai dai baƙin cikin su ya kashe su. Duk abin ci gaba da ita so na haɓaka soyayyarmu ba ƙauna suke ba. Su je su ƙarata. Yanda suka nuna ba ruwansu da ke, to mu ma ba ruwansu da mu. Ah, to zancen gaskiya mana ko? Transfer suka ce za su yi ko?
Ilham, don Allah don Annabi Ilham ki yi haƙuri, ki mai da komai ya zama ba komai ba. Abin da ya faru ba laifinmu ba ne, sharrin shaiɗan ne da kuma Farida. Tunda muna son junanmu Ilham, don Allah mu gaya wa iyayenmu su zo su ba mu lokaci mu zo mu yi aure.
Kebi, na fa gaya maka har yanzu ni matar aure ce. Har yanzu ban gama iddata ba. Haramci ne wannan fa.
Na sani Ilham.
Idan da na san makai ne ba zan taɓa fitowa ba.
Na san haramci muke aikatawa, amma ki min alƙawarin zaki aure ni in kin gama idda. Kar ki koma gidan wannan macucin mijin naki. Wallahi na samu labarin duk abin da ya aikata miki. San bai dace da ke ba, ni ne nan na dace da ke Ilham.
Yadda na shiga tsakaninki da ke da shi, to wallahi haka. Baka isa ka ce za ka aure ta ba Kebi. Kai mallaki na ne, ni kaɗai ne.
Ƙarya kike munafuka algunguma. Insha Allahu kina kallo da ranki kuma zan aure ta, sai dai ki mutu.
Au, na mutu? Fatan mutuwa ma kake mu? To barka jin gaya maka, kafin na faɗi na mutu, ita ce wacce za ta fara riga ni tafiya, ma'ana ita za ta fara mutuwa kafin.
Ke Farida, wai kin san me kike, kina da hankali kuwa?
A'a bani da shi, ai dama ba yau ka saba faɗa min haka ba. Wayo Allah ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wayo Allah cikina. Wayo Allah cikina. Cikina. Ash. Wayo Allah cikina. Umma, umma cikina. Ash. Wayo Allah cikina. Umma, umma cikina, cikina. Cikina zan mutu umma. Wayo Allah cikina. Umma cikina.
Dama cewa ne ka zo kai kuɗin auren yaron nan a gidan su yarinyar da na samo mishi.
To amma an shawo kansa kenan?
Har yanzu dai ana nan ana ta fama da shi.
Ai Kabiru ne da kafi ya tsiya ba in ya kafi baya ji baya gani, na rasa gun da ya samu wannan abun nan halin nasa. Mu dai a zuri'ar mu ba mu irin wannan halin.
Har yanzu ana nan ana ta fama da shi. Amma dai haka za a yi mishi auren domin ba za mu zuba mishi ido ya lallace ba.
Gaskiya ne. Wato ko dan wulakanci da wancan mutanen suka yi mana, ya kamata ya da ɗaura auren nan. Saboda su su san cewa yarsu ba ƴar gwal ba ce.
Ni ma yayi abin da yake damuna kenan. Dan da ya biye mu, da shi ma ran da aka tsara za a yi auren nan wallahi ba za a fasa ba. Da shi ma a ranar za a yi wannan auren. Kamar yadda su ma suka yi mana.
Amma wace ce aka samu yanzu?
Wata yarinya ce mai hankali kuma na tabbata za ta iya jure halin shi ta zauna a yanda yake.
Masha Allah. Amma ya kamata mu bincike mai kyau a kanta da na iyayenta, ko?
Haka ne, duk da dai na tabbatar da yarinya ba ta da wani matsala. Haka ma ma'aifiyarta, amma dai ba zan hana ku bincike ba. Ni dai burina kawai a gaggauta kai kuɗin aurenta kawai.
To shikenan. Zan yi magana da ƙanin mahaifinsa Alhaji Zubairu. Sai mu bincika da kyau don kar a samu matsala irin wacce aka samu kwanakin baya.
To shikenan, ka tuntuɓe shi ɗin.
Hajiya, I'm so sorry to tell you that ‘yarki ta sama miscarriage.
What? Miscarriage? Alhamdulillah.
Hajiya, it's like you do not get me clearly. Cewa ne ‘yarki ta samu miscarriage.
I heard you very well. Allah na gode maka. Sannu Ilham. Ya jikin?
Da sauƙi Hajiya. Me ya faru da ni?
Ilham, kin yi miscarriage ne.
Miscarriage?
Eh. Ya na ga kin bikin damu. Na ɗauka ke ma ba kya son haihuwa. Ai wannan abun farin ciki ne.
Hakika ba na son haihuwa Hajiya. Amma wani irin raɗaɗi nake ji. Kamar na rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata.
Gaskiya Ilham, ni dai ba zan ɓoye miki ba, wallahi farin ciki na ji a raina. Dama ba fargabar da nake illa a ce wai mun haɗa zuri'a da Salim. To kin ga yanzu tunda cikin ya ɓare, alhamdulillah, ba kare bin da mu, kowa ya kama gabansa.
Hajiya, wannan abin ya dawo min farko, cutar da Salim ya mun ta dawo min sabuwa. Da ina cikin farin ciki, amma yanzu sanadiyyarsa ina cikin tsananin baƙin ciki.
To, ki yi haƙuri ki daina kukan Ilham. Na tabbata shi yanzu baƙin cikin da yake ciki ya ninka naki sau dubu. Menene na kuka kina ɓata hawayenki? Kuma wannan barin da kika yi ba ƙaramin alkhairi ba ne a gurinmu. Wannan ai abin godiya ne wallahi, ki gode ma Ubangiji. Ki gode wa Allah. Sannu. Babu abin da kike so na miki?
Yeah, mommy.
Are you sure?
Yeah, I'm okay.
Okay. Ɗazu kina bani labarin mafarkin da kika yi, amma baki gaya min wa kika gani a cikin mafarkin ba.
Mommy, Farida na gani.
What? Farida?
Ina tashi daga mafarkin nan mommy, na ji cikina yana mun ciwo kamar na mutu.
Which leads to your miscarriage. This is serious.
Hajiya, amma ba dai kuɗin auren nawa za a kai ba dai ko?
Kuɗin aurenka ne mana, ta haka ma ya kamata ka fara shiri tun daga yanzu. Dan ni har na sa a haɗa lefinka na gani na faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Auren naka ke wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un?
Hajiya, dan Allah da gaske kike ko da wasa?
Ba na son sakarcin banza. Ina yi maka irin wannan wasan ne?
To amma Hajiya, ai na ɗauka mun gama wannan magana. Hajiya, ya kamata ki min uzuri. Na gaya miki cewa auren Ilham ya mutu. Kuma na gaya miki ita nike so, ita nike so na aura. Na rantse miki da Allah da Annabi Hajiya, bana son Farida, bana ƙaunar ta, ko ganin ta bana son yi.
Mun biye maka a baya, mun bi zaɓin zuciyanka. Ƙarshe duka sai da muka zo kai da na sani.
Na so na aura maka wata a ran da aka fasa aurenka, amma ka ƙi yadda, ka watsa mana ƙasa a ido. Yanzu a karo na uku ma so kake ka sake watsa min ƙasa a ido, Kabiru?
Gaskiya ba haka ba ne, Hajiya.
To yaya ne?
Da zan iya tilastawa zuciyata na so Farida, wallahi Hajiya da na yi haka tuntuni. Haka zalika da zan iya cire son Ilham a cikin raina, da tuni na cire ta a raina na manta da ita. To ya kamata ki san Hajiya, wannan kaddara ta ce ta zo a haka. Dan Allah ki fahimce ni, ni Ilham nake so.
Ai ko ina mai tabbatar maka wallahi aurenka da Farida babu gudu babu ja da baya. Don haka dole ka koyi santa a cikin zuciyarka.
Wai dan Allah Hajiya an tambaye ki. Me yasa kike son Farida ne? Me yasa kika damu dole sai na auri Farida na kawo ta gidan nan?
Saboda ita ce macen da ta dace da kai. Ni ma bari da tambaye ka, shin menene makusan Farida ne? Me Ilham ta fita da shi? Asali ko tarbiyya ta fita?
Hajiya, Hajiya shi fa so ba ruwansa da wannan. Ni dai kawai Ilham nake so, ita ce zaɓi na gaskiya.
Ni kuma Farida ita ce zaɓi na, don haka zaɓi na zaka ɗauka ko kuma zaɓin ka.
Sannu Ilham.
Yawa sannu.
Ashe kuma haka wannan abu ya faru?
Wallahi kuwa, to ya za a yi haka Allah ya so.
Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Allah ya mayar miki da abin da ya fi shi.
Amin summa amin.
Ya na ga kina ta yatsa na fuska, ko wani gurin yana miki ciwo ne?
Ba komai, kin san abin sai a hankali.
To, Allah dai ya ƙara lafiya.
A'a, yau Murja ce a gidanmu.
Sannu Umma.
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya lau. Sannu Murja.
Sannu.
Ilham.
Na'am.
Idan kun gama ki same ni a ciki, ina so mu yi magana.
Tam.
Sannu Murja.
Sannu. Ilham. Na ce Salim ya san ko kin yi ɓari?
Ta yaya zai sani?
Amma fa ya kamata ya sani saboda yana da haƙƙi.
Ni bai sauke nawa haƙƙin ba sai ni ce zan sauke nashi.
Ba dan shi zaki ba Ilham, saboda Allah zaki.
Assalamu alaikum. Da girman kujerarki.
Kira ne in faɗa maka cikin da ke jikina ya zube.
Bari? ‘Yan biyun na da suke cikin ciki za ki ce kin yi bari? Garin yaya? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba ni da lokacin da zan maka wannan bayanin. Sai an jima.
Ha, kar ki kashen waya. Kar ki soma kashen waya fa.
Ka damu da ni ne ko da abin da ke cikin cikina da zan tsaya in ɓata lokacina ina maka bayani?
Ha? Ta kashe. Ta za ki bugo min waya kina min wannan mummunan zance ki ce min kin yi bari kuma ki zo ki kashe min waya ba ki gama min cikakken bayani ba.
Anti Ilham ɗin ce ta yi ɓari?
Ita ce.
Amma ya na ga kamar baka damu ba.
To wani damuwa zan yi? Wanda ma yake babba ma ya mallaki hankalinsa ya mutu kuma aka ci gaba da harkoki a duniya, balle wanda yake cikin ciki? Dole harkoki na zan ci gaba mana. Sai dai mu ce to Allah ya ji rai.
Amma kai ya kamata ka damu da lafiyarta ko? A wani hali take ciki yanzu?
To ai ba ta min wani bayani ba tukunna.
Za ka je ka duba ta?
Kai jama'a, wai wani irin kalan dangi ne yake damun ki ne ne? Me yasa kika damu da Ilham ɗin nan ne?
Ni ma ta damu da ni lokacin da ya kamata a damu da ni. Dan Allah ka daure ka je ka dubi lafiyarta.
Kinga, kinga, ni yanzu ya magana kuɗin nan ne? Na ji shiru fa har yanzu.
Jiya kawu Modibo ya ce a cikin satin nan za a kawo.
A'a, kar a kawo miki. Ai za a iya yin transfer. Ko kuma salo ne shikenan su taho su ɗebo kuɗi niki-niki a tare su a ƙwace yanda ake sace mutane a sace dukiyarsu a yanzu. A'a, a shirya dai kawai a sako su ta banki. Kawai shine zance. Don ba ran lamunci a ɗebo min kuɗi niki ne a taho da shi ba.
To shikenan, zan faɗa masa.
To shikenan, ki gaya musu. Allah ya miki albarka. Kin ji Ma'u?
Amin.
Wa alaikum salam.
Hajiya, wana sallama a waje.
In jiwa?
Wani bawan Allah ne.
Ok, ce ni kan nan zuwa. Kebi, me ya kawo ka gidanmu?
Ilham, wallahi yanzu da nake tsaye gabanki sai nake ɗaukan abun tamkar a mafarki. Ilham, ba za ki san irin farin cikin da nake ciki a game da ni ba da na ganki yanzu nan.
Me ya kawo ka gidan nan?
Eh?
Tambayar ka nake, me ya kawo ka gidan nan?
Haba Ilham, kina nufin ki ce baki farin ciki da ganina ba?
Baka bani amsa tambaya ta ba Kebi, me ya kawo ka gidan nan?
To, na zo ne don na ga lafiyarki kuma na jajirta miki akan abin da ya faru da ki.
A ina ka samu labari?
Ilham kenan, idan ke kin manta da ni, ni ban manta da ke ba. A kullum cikin tunaninki da kewarki nake. Kuma ina bibiyar halin da kike ciki a koyaushe, don haka ya jikin naki?
Lafiya ƙalau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Sai abu na gaba, tun da aka fasa aurenmu ban ƙara walwala ko farin ciki ba. Kuma dama zaman jiran ki nake yi tsawon wannan lokacin.
Dakata Kebi. Kar fa ka manta, har yanzu ni matar wani ne. Ban gama iddata ba. Don haka don Allah ka daina wannan maganar. Bai ma kamata na kula ka mi wata magana ba har sai na gama iddata.
Haka ne, ki yafe mini. Dama na yi haka ne don ka a riga malam zuwa masallaci.
La! Ha'ila, to na kama ki dumu-dumu. Daman cin dunduniya ta kike yi?
Ka gani, ka ga abin da nake gaya maka ko?
Daman abin da kike aikata kenan? Kin manta da matsayinki? To shi waye wannan? Na ce shi waye wannan?